Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Fatan kun yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu ya sanya mu a cikin bayan shi ‘yantattu, Allah kuma ya maimaita mana. Amma yanzu abin da za a yi, ga wasu kuɗi sai dai babu yawa don ba su fi 10,000 ba, ki siya wa yara na sweet saboda na san dai wanda na siyo ya ƙare. Amma idan kina so na siyo abinci a gidan nan, to ki tabbata Aisha ta bar gidan. Dole ya sa Fatima amsar kuɗin don ba ta da yanda za ta yi. Washe gari Abdul na idar da sallar asuba ya ɗau jakar shi zuwa Bauchi. Aisha ta yi kuka kamar mai dan a zuciyarta ji take yi kamar ta bi shi. Abdul bai isa ba sai bayan sallar magriba sannan ya isa gida. Lokacin Umma na zaune a kan sallaya tana lazumi. Haɗi da jiran isha'i ya yi ta yi Abdul ya sallama. Jin sallamansa ne ya sa Umma shafa addu'a sannan ta yi masa barka da zuwa. Abdul yana murmushi ya ce, "Yau Umma, sannu da gida." Umma ta ce, "Yauwa, sannu da hanya." Bayan sun gaisa ne Umma ta miƙe ta kawo masa abinci Abdul ya ci, suna hira har Abba ya shigo, shi ma zama ya suka ci gaba da hira. Sai dai duk irin hira da suke yi bai yarda ya faɗi halin da Aisha take ciki ba. Har suka ƙare hira. Da asuba lokacin Abdul ya dawo daga masallaci, kai tsaye ɗakin Abba ya shiga gaida shi. Bayan sun gaisa ne Abdul yake bayyana wa Abba halin da Aisha take ciki. Wuf Umma ta an tayo ɗakin, ashe da ma tana bakin ƙofar za ta shigo, jin suna magana ne yasa ta dakatawa ta tsaya daga bakin ƙofar. Cikin gigita Umma ta ce, "Me kace Abdul? Ashe dama halin da ‘yar uwarka take ciki kenan shine ka ɓoye min Abdul?" Umma tana karasa maganar ta fashe da kuka haɗi da cewa, "Ni dama tun da nake ta mafarki munana na san ba lafiya." Shiru Abdul yana sauraron maganganun da Umma ke yi. Abba da ke zaune a kan kushin ya ce, "Haba Hafsatu, wani irin magana kike haka? Ta yaya za a ce mutum zai yi rayuwa ba tare da jarrabta ba? Balle ma rayuwar aure? Ita rayuwa ta gaji haka, dole sai da jarrabta, wani ya zo maka a farko, wani kuma a tsakiya, wani kuma a ƙarshe. Idan Allah ya jarrabce ta a farko ta gode masa ma, wataƙila jin daɗinta yana gaba. Don haka ba wani abu ba ne ba, Allah ya fidda su lafiya. Na ce dai duk suna lafiya ita da mai gidan nasu?" Abdul ya ce, "Ni wallahi Abba, tun da na je gida har na bari ban ga mai gidan da ba. Wani abun mamaki, ko da na tambaye ta ta kasa bani amsa guda ɗaya ƙwaƙƙwara, sai faman kama kama take yi." Umma ta ce, "Kaga abin da nake faɗi ko Alhaji? To wallahi ni dai ba zan yarda na yi asarar ‘yar tawa guda ɗaya ba. Wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne." A take Alhaji ya daka mata wani irin tsawa da cewa, "Haba Hafsatu, wani irin magana kike yi haka saboda Allah? To wallahi idan bacci kike yi ki farka. Kuma ina mai tabbatar miki da ki gaggawar roƙonsa gafara saboda mummunan zaton da kika yi mishi." Umma ta ce, "Ni ba zargin sa nake yi ba." Abba ya ce, "Idan ba zargin sa kike yi ba, to menene amfanin irin wannan magana? Ni dai abin da nake so da ke shine na fi buƙatar da ki taya ta da addu'a Allah ya bata zaman lafiya ita da mijinta. Idan ma wani hali take ciki Allah ya fidda ita." Jinsa kawai Umma ke yi, amma duk maganar da Abba ke yi bai kai zucinta ba. Shiru dai tana share kwalla ya sa Abba cewa, "Hafsatu, kina ji na ko?" Umma ta ce, "Ni dai gaskiya Alhaji hankali na bai kwanta ba saboda Allah kaɗai ya san halin da Aisha take ciki. Inda za ka amince da sai na je na ganta." "Ki je ina Hafsatu?" "Gun Aisha mana." Tab ijan. Wallahi ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ashe haka kike? Dama an ce ku mata hankalinku ɗaya yake da na yaro. Idan ban da rashin hankali daga yaro ya zo da zance sai ki ce zaki, to wallahi bari ki ji, ko da wasa kada ki sake tunanin hakan. Ba ke ba, wani ko wani daga cikin gidan nan babu wanda zai sake zuwa tunda abin ya zama haka. Umma ta ce, "Amma me, ba na so na sake jin bakin wani daga cikin ku. Don haka ku tashi ku bani ku." Haka duk suka miƙe jiki a sanye. Tun bayan tafiyar Abdul Aisha kullum cikin kuka take, ko fitowa falo ba ta yi. Idan har kin ga ta fito to abinci ta zo ɗauka, bayan haka zama take yi a ɗaki ta faman tunani kala-kala. Saukin ta ɗaya yanzu saboda lokaci-lokaci Umma tana bugowa su yi hira, amma ba kullum ba, sai kuma Abdul. Duk da Abdul yana ƙoƙari wajen sa mata recharge card kuma ya ce idan tana buƙatar wani abu ta yi mai magana, amma nauyi take ji saboda tunda ta yi aure daidai da rana ɗaya bata taɓa aika wa iyayenta da komai ba. Bayan ko auren da yaro ga huta, amma sai ya zama har yanzu ana wahala da ita. Shi yasa duk yadda ta kai ga buƙatar wani abu take haƙuri. In fact ma ko da za a bata ita ma za su aika mata da shi tunda ba wani ta sani a garin ba kuma ba account ta buɗe ba.
Balle ta ce ko ta account za su iya turo mata. Ita dai Fatima tana nan sai faman tunani take yi kala-kala ta ina za ta bullo Nasir. Ko dai ta kira gida gun iyayenta ne ta faɗi irin abin da yake aikatawa a nan. Can kuma ta ce kai a'a, idan na haka bai dace ba saboda mahaifiyarsa bai kamata a ɗaga mata hankali ba. Idan kuma mahaifinsa ne ba lallai ne ya damu ba tunda baya son ya ji an ce ga laifin Nasir tun yana da ƙuruciyarsa balle yanzu da girma ya kama shi. Idan iyayenta ne ta riga da ta san halin Abba da cewa zai yi ta haɗa kayanta da yara ya dawo gida. Ta san idan har ta sake ta bar gidan Nasir to ba lallai ba ne Abban da ya bari ta dawo gidan Nasir. Ko da za ta dawo ta san sai ta wahala kafin a bari. Saboda a rayuwar Alhaji Sunusi duk cikin 'ya'yansa ya fi son Fatima saboda sunan mahaifiyarsa ne da ita. Can wani zuciya ya ce ko dai ta tambaye shi kuɗi ne na ce zan yi wasu uzurori da su, to kuma idan na haka zai ce aikin da nake yi fa, tunda bai san na bar aiki ba. Kai ba ma zan yi haka ba, bari dai ka gani. Miƙewa ta ta ɗauko da cikin bedroom ta shige sannan ta rangaɗa wa Nasir kira. Lokacin yana kwance kamar ba zai ɗaga ba, sai ganin kira ya ƙi ƙarewa. Hakan ɗagawa yaɗi da sallama, ko amsawa Fatima ba ta yi ba. Ta haushi da masifa tana faɗin, wallahi idan baka zo gidan nan yanzu ba na rantse da Allah a yau ba zan kwana a garin nan ba sai Kano. Kuma gidanmu zan tafi da idan har ma na sanarwa Abba na biyo dan ma har na sanarwa Abba na biyo jirgi na zo. Nasir ya ce, "What, Fatima kanki ɗaya kuwa? To wallahi idan kika sake kika bar gidan nan ni da ke ne, kuma kada ki fito ko nan da bakin gate dan gani dan gani nan zuwa." Ba tare da ya kashe wayar ba ya sa ta cikin aljihu ya fice daga ɗakin kai tsaye motar AA ya shige ya kama zuba gudu kamar zai tashi sama. Kafin ya shigo gidan tuni ta haɗa kaya a cikin jaka haɗi da yafe gyalenta ko minti 10 ba a yi ba Nasir ya shigo da motarsa. Jin tafiyarsa ya sa ta ɗauka jaka ta fara tafiya kamar da gaske. Yana shiga fuske jakar ya yi wurgi da shi haɗi da jawo ta ya sa ma ƙofar ki ya rufe ta ciki. Yana faɗin, Fatima kina hauka ne ko? Ke da gaske kike yi tafiya za ki yi ki bar ni? To wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya, babu inda za ki ki bar ni. Tsawa Fatima ta daka masa tana faɗin, wallahi baka isa ba Nasir. A fusace Nasir ya ɗauke ta da mari wanda ya sa ta sai da ta faɗi ƙasa. Ihu ta sa tana kiran wayyo Allah na. Ya ce wallahi Fatima ki bar ganin irin son da nake miki. Idan har ina magana da ke kina ce min ban iya ba, wallahi sai na miki dukan masifa a gidan nan. Kuma na gwada miki isata ɗin. Ita kuma Aisha yau za ta bar min gida tunda ba da ubanta muka haɗa kuɗi muka gina ba. A fusace ya juya zai fita. Da sauri Fatima ta sha gaban sa da cewa a'a Nasir, dan Allah kada kai mata haka, idan kai mata haka ba kai mata adalci ba. Gara ma ka fito da wata hanya zai fi ko ka ce ta shirya ta je ganin gida. Kaga daga nan ma za ka iya aika mata da takardar ta sai zai fi. Haka ya fita ba tare da ya tanka mata ba, yana fita suka yi karo a falo, Aisha ta duka ta gaida shi. Fuska ɗaure ya amsa da cewa je kike haɗo kayanki yau ɗin nan za ki ganin gida. Kamar a mafarki Aisha ta ji wani irin tsalle ta rungume tana faɗin na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ba tare da ya ce amin bai ce je kike haɗa ki kayan ki zo ina jiran ki. Idan ban da rashin wayo da ɓatan basira irin na Aisha ba ta tambayi dalili ba, amma ina jikinta na rawa ta je ta haɗa kayan ta fito. Tana fitowa ya miƙe har za su fita a guje ta je ta yi sallama da Fatima. Rungumar juna suke Fatima har da kukan ta. Aisha ta ce ba Antoni irin kuka ne kike haka? Tafiya ai ba mutuwa ba ce, ina nan dawowa nan ba da daɗewa ba. Nasir ne ya daka mata tsawa da Allah ki zo mu je kin bar na tsaye kamar wani ɗan iska. Da sauri Aisha ta saki Fatima ta zo ta ɗau jakarta suka fita. Aisha suna fita zama Fatima ta yi shiru tana tunanin irin wannan hali na Nasir. Yanzu saboda kwata-kwata a rayuwar Nasir bai ɗauki saki wata aba ba ce aƙalla. Bayan aurenta da shi Nasir ya auren da zai kai 15 a cikin yaran da yake aurowa. Aisha ita ce ta 12 wanda zawarawa a cikin zawarawansa. Hauwa Zuwaira sai Na'ima duk su ukun nan gogaggu ne sosai sai kuma kash. Duk da gogewarsu Nasir ya wuce wa tunaninsu, hakan ya sa Zuwaira da Ni'ima ba su daɗe da shi ba. Kwata-kwata satin Ni'ima biyu da Nasir ya kore ta saboda ta nemi taka masa Fatima. Ita kanta Ni'ima bata san Fatima ke takawa Nasir birki ba a kanta. Sakamakon tun daren farkonsa da ita a cewarsa bai same ta yadda take son shi. Yadda yake so ba, shi yasa tun washe garin bikin ya nemi ba ta takardarta amma Fatima ta hana shi. Ita ko Ni'ima bata san wacce wainar ake toyawa ba, kullum da Fatima take kuka. Shi yasa idan ta tashi iskancin da ta ce za ta wa Fatima duka. Nasir ne ke shigowar Fatima, ganin haka yasa ta bari.
Ta bari ranar da ba Nasir a gida yana gun aikinsa, ta bi Fatima har ɗakin da a cewar ta wai zane ta za ta yi. Ita ma da yake Allah ya sa Fatima a tsaye take ga tsayi da jiki ta ce bismillah idan ba ka yi ba nugu. Da Allah ya ba wa Fatima sa'a ta ƙwace igiyar hannu Ni'ima ta fara zuba mata da ta juya da kanta ta gudu. Da yamma bayan Nasir ya dawo a zuciyar Fatima ba ta so sanarwar Nasir ba shi yasa ko da ya shiga ɗakin ta ya ganta wani iri ya tambaye ta lafiya cewa kawai ta yi babu komai amma yana shiga ɗakin Ni'ima. Ko zama bata bari yayi wata ɗau igiyar rediyo ta mika masa. Nasir ya ce me za a yi da shi kuma Ni'ima? Ni'ima ta ce idan har kana son zamana da kai a cikin gidan to ka amshi wannan wayar yanzu ba sai an jima ba ina so ka zane min Fatima a cikin gidan nan. Murmushi Nasir ya yi da cewa kai ya ba dai wani abu ne ta miki? Ni'ima ta ce ba ni da amsar baka a yanzu idan har kuwa kana buƙatar amsa ka bari sai bayan ka aikata abin da na saka. Ba tare da musu ba Nasir ya amshi waya ɗin ya nufi ɗakin Fatima yana fita Ni'ima ta yi wani irin girgiza haɗi da tsalle ta faɗa kan gado tana murna. Fatima na kwance a gefen gado Nasir ya shigo haɗi da cewa Fatima dama faɗa ne kuka yi da Ni'ima. Fatima ta ce me ta ce maka? Nasir ya ce ke nake tambaya ko ban isa ki sanar min ba ne. Daga nan Fatima ta kwashe duk yadda suka yi da Ni'ima ta faɗa masa har tana ƙwalla. A fusace Nasir ya fita yana shiga ɗakin Ni'ima ya hauta da duka sai da wayar ya tsitsinke. Ya sake ɗauko bel ɗinsa ya ci gaba da dukanta. Ihu da Ni'ima ke yi a kunnen Fatima amma bai sa ta fito cetonta ba. Da Ni'ima ta ga ba sarki sai Allah a guje ta fice daga ɗakin waje ta nufi direct babu komai ya fi balle takalmi. Sai gidansu. Bayan ta fita ne Nasir ya je yana ba wa Fatima haƙuri. Da yamma iyayen Ni'ima suka dawo da ita. Lokacin Nasir da Fatima suna falo suna kallon labarai. Iyayen Ni'ima suka yi sallama suka shigo suna shigowa. Bayan sun gaisa ne Fatima ta miƙe ta ba su ku. Nasir ya ce lafiya kun zo kun tsatsare ni da ido. Wani abu ne ya faru? Kishiyar maman Ni'ima sai da ta ɗan gyara zama kafin ta ce ba tare da ya kalli sai da ta ɗan gyara zama kafin ta ce komai ba tare da ya kalle ta bai ce dan Allah ki haƙuri kada ki yaga min rigar kushin. Na san ko da ƴarki na sa a kasuwa ba za ta yi farashin kushin ɗina ba. A fusace Ni'ima ta ce haba Nasir. Mama ta ce fa kake faɗa mata irin wannan magana. Tsawa Nasir ya daka mata yi da cewa ki min shiru ko na sake miki ɗan banzan duka don uwarki ce sai me? Ko ba ta yin abin duka ko in dai abin dukan ba zan dake ta ba ne ba ko kina da uban da zai rama miki ne. Kai Nasir ya ishe ka haka banza kawai mara mutunci. Kafin ta karasa tuni Nasir ya ɗauke ta da mari. Kishiyar maman Ni'ima na ganin haka ta kamo wani Ni'ima ta ce zo mu je. Da gani wannan mutumin ba mutunci ne da shi ba. Bude bakin Nasir ya ce kuma mutunci ne da ku banzaye kawai masu kwaɗayi kawai. Ni'ima ta ce kai ne banza ba dai ni ba. Kanta Nasir ya yi zai kai mata duka da sauri kishiyar mamanta ta janye ta. Haɗi da cewa rabu da shi mu je. Nasir ya ce ina za ki tsaya to na baki abin da ya kamace ki. Bai kamata ki je gida ba tare da tsaraba ba je kina sake ki saki uku. Matan da ke riƙe da hannun Ni'ima ta sa kuka haɗi da salati. Nasir ya ce don Allah gyatuma kin min shiru. Kada ki tara min jama'a a gida a ga kamar mutuwa aka yi. Fuski ta ce daga hannun matan da ke riƙe da ita ta juya za ta shiga ciki. Da sauri Nasir ya ce ina za ki kayana zan kwaso kayan uban wa. Da uban me kika zo gidan? Shiru Ni'ima ta yi ta tsare shi da ido saboda ta san dai babu abin da ta zo da shi komai na ɗakin ta shine ya zuba. Nasir ya ce wallahi idan baki ɓace min da gani a gabana ba sai na ɓaɓɓalla ki na kwashe ki a baro. Matan na jin haka da sauri suka jawo Ni'ima suka fita. Nasir ya ce shegiya kawai. Na san duk wacce za ta aure ni saboda kuɗina ne, inda ba don kuɗi ba, na san ko kallon banza ban ishe ku ba. Bayan rabuwa da Ni'ima da sati 2 ya ƙara auren Zuwaira, Zuwaira ce suka daɗe da Nasir saboda ba mai baki ba ce. Kuma da ta lura yana matuƙar son Fatima don haka ta kwantar da kanta ƙasa. Duka su biyun idan suka yi magana ba ta musa musu. Da haka ta yi cikin kisa da kisisina ta samu ta haɗa Nasir da Fatima faɗa har ya kai ga Nasir ya kori Fatima ta koma gida Kano. Bayan tafiyar Fatima Kano da wata ɗaya shiru-shiru Nasir bai je biko ba amma mahaifin Nasir ya je. Baban Fatima ya ce ya ji but sai Nasir ya zo da kansa sannan Fatima ta koma. Ganin shiru Nasir bai zo ba ya sa baban Fatima ya tura ta ƙasar waje ta je ta haɗa da doctorin digiri ɗinta ita ma zuwa bayan tafiyar Fatima Nasir ya kama ta ta je.
Ta je fasa mata ƙofa za ta ɗibar masa kuɗi, sai da ya yi mata duka sannan ya sa police suka rufe ta. Satin ta guda sannan aka sako ta, shi ma ya rubuta mata takardar saki ya bata, sannan ya rufe gidansa ya nufi Kano. Ko da Nasir ya je bai ga Fatima ba, kuma mahaifinta ya ki faɗin ƙasar da take. Hakan ya sa Nasir kamar zai yi hauka da ya ga ba zai iya jure rashin ta ba. Haɗa kayan sa ya bi ta duk ƙasar da ya san tana zuwa kafin su yi aure da inda babanta ke tura ta harkar business ɗinsa da kuma inda ta yi karatu, sai da Nasir ya je, amma duk a banza. Dan bai ganta ba. Hakan ya sa Fatima ta samu ta karatu hankali kwance, tana gamawa ta dawo gida Najeriya. Babanta da kanshi ya je taro ta a airport, yana isa Nasir yana isa, hakan ya sa tana sakowa babanta ya ce tafi mijinta su tafi. Ita ma bata Musa ba saboda ta yi kewar masoyin nata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.